Don insha Allah muna so mu yi nasara cikin wannan wasa da za mu yi guda biyu insha Allah. Sai dai muna buƙatar addu'o'in mutane da yan uwan mu Hausawa haka. Muna buƙatar addu'o'in sosai gaskiya.
To a halin yanzu dai kuna buƙatar wato maki ɗaya kenan ku samu damar tsallakawa zuwa wannan babbar gasa ta cin kofin nahiyar Afirka a Kamaru. Kamar kana da ƙwarin gwiwa cewa wannan maki ɗayan ba zai muku wahala ba?
No, a gaskiya a tunanina ba zai mana wahala ba. Irin abin da na gani, irin players ɗin da gare mu haka, muna da 'yan wasa sosai wanda za mu iya kawo ba mamaki guda ba, har shida in za mu iya kawo a cikin ƙwallo biyu ɗin. To ina ganin ba zai mana wahala ba insha Allah.
Eh, sosai kuwa. Waɗannan wasannin da za a yi, dukkan mu mun san kamun ma mu zo nan mun san mahimmancin su. Kuma kusan watanni 4 zuwa 5 misali ba mu haɗu ba. So sai yanzu. So duk wanda ya zo nan ya san me ya kawo mu nan, ya san wasannin baya da aka buga duka al'ummar Najeriya ba su ji daɗin waɗannan wasannin ba. Wanda yake har yanzu wannan abun yana cikin ranmu. Wasa ne wanda kowa ya ga abin da ya faru, mutane ya ɓanna musu rai. So mun riƙe wannan abun a zuciyarmu cewa 'yan Najeriya sun nuna rashin jin daɗinsu, da haka mun zo nan ne domin mu ƙara faranta musu. Kaga ba za mu manta me yasa muka zo wannan ba kuma da mahimmancin wannan wasan ba.
To yanzu ai kaga in ka lura shine muka duk wani abin, in wata rana abu ya faru da kai, gobe in kai bacci ai da ka ga cewa ka nemi canjin abin kada ya zo ya sake faruwa da kai. Dan daga wurin shi mai koyarwan, mai horas da yaran, da su yaran duka, kowa da yake cikin nan yanzu yana ainihin ɗaukan wannan wasan ba wasan yara ba ne. Mu je can Benin, mu je mu sha su, mu abin da yake cikin zuciyarmu kenan a can. Ya zama cewa tikitin tafiya kofin Afirka a can da mu karɓa.